Jama'a, salamu alaikum, barkarmu da sake haɗuwa a shirin Na Kasa Ba Kasawa Ba na kowane mako. Shirin da ke mai da hankali akan batutuwan da suka shafi masu buƙata ta musamman a ƙasashe masu tasowa. Sunana Sule Mumuni Barma. Har ila yau muna tare da Madam Ado Zainabu Abdallah, darakta a wata makarantar firamaren Birnin Konni da ke Jamhuriyar Nijar, wacce a shirin da ya gabata ta yi bayani akan gwagwarmayar da ta sha a makaranta, musamman kalubalen da ta fuskanta kafin ta samu gurbin karatu a makarantar malamai, wato Ecole Normale da ke birnin Tawa. Saboda a tunanin shugaban makarantar na wancan lokaci, masu tawaya ba su cancanci shiga aikin malinta ba. Dagewar mahaifin Malama Zainabu akan maganar ilimi ya sa ta kai ga cimma gurinta, abin da ke nuna mahimmancin goyon bayan iyaye wajen samarwa 'ya'yansu na ƙasassu tsayayyar madogara. To a yau za mu ɗora daga inda Malama Zainabu ta soma aiki bayan kammala karatu a ci gaban hirarsu da wakilin Muryar Amurka Haruna Maman Bako.
Da na hito da diplom ɗina, sai an ka kawo ni Tasawa wajen ma'aikata. Tsohon préfet da ya tashi nan, Abba Lele, shine lokacin na inspecteur ɗina. To matar shi tare mun kai École Normale. Ya aje mini bureau cikin inspection, ya ce nan zane aiki. Ko da na zo, suna na gashi an bani bureau. Wallahi Haruna Mamman Bako, wata guda ne cikin inspection ɗin nan, raina abu a teke. Sai na ga karatun ga duk da na yi cikin bureau na zani da sasu. Wanda mun kai karatu da su duk suna zuwa suna ɗauka kaya, suna taya, suna ba darasi. Ni ina nan zamne, na kai sati ina kuka. Alhaji Abu Lele zo iske ne, ce mini, "Mademoiselle Zainabu," ya ce, "lahiya kike kuka?" Na ce, "Ni wallahi wanga bureau na tsane shi." Na ce, "Na gwammace a kai ni wata lakwal wadda a san kilometer 100 da Tasawa." Sai ce mini, "Ikon Allah Zainabu, masu ƙafafu suna biɗa su zo bureau, ke kina ƙoƙarin ki hita." Na ce, "Kowa da abin da yake so ne." Na ce, "Ku bar ni, ni dai in ta yi wannan abin da na iya in zuba ma yara." Masha Allah, sai ya kirai su préfet na da, sun ka zo sun ka gani, sai aka ce to a kai ni École de Filles Tasawa. Nan inda na yi karatu nan an ka kai ni, kuma na iske directrice da ta karanta shi. Eh, na yi shekara guda, sai na ga 'yan mata tana wani wuri tana karanta su a lokacin nan kumiya ne. Sai na koma na nemi affectation, na koma inda tsoho can Tanit. To daga Tanit sai da muka yi shekara 7 ina karanta suwa. An ka tado mu Malbaza. Daga nan ne, daga cikin karanta suwa ne na samu mai gidan gana ya armeni. Daga Malbaza ne shekara 9 ina karanta suwa. Mun ka komo nan Konni. Yau Konni shekarar mu 14. A jimilce shekara 32 ne ina karanta suwa.
To yanzu wane gargaɗi ko kira za kima mutane wanda ke cikin irin wannan hali naki, ko na polio ne ko kuma ba shi ne yasa suka ragauta ba, don su gane cewa suna iya su yi tsaye da ƙawahunsu su neman makansu abin dogaro ga kai, in kuma 'ya'yansu ne suka shiga wannan hali suna iya su nigirsar da ɗiyansu domin su ma su samu abin da za su iya ceton kansu gobe?
Na farko dai uwaye dai zani ja mu hankali, tunda ma'aihi ko ma'aihiya sai in ta so ɗanta sosai sai ya yi abin ƙwarai. 'Yan magana sun ka ce ka so ɗanka sosai duniya ta kishi, kuma ka kishi duniya ta so shi. Ni babu irin kashin da ban sha ba bisa karatu. Babana bai raga mana komi wajen kashi sai na iya karatun nan, amma shi ya san dalilin da yake mana haka nan, dan saboda kai ya gani ina bara. Kenan uwaye ma in sun kai maɗiyansu haka nan horon nan sai a yi abin ƙwarai. Amma yanzu ba a nan ga yin shi horon nan. Kai da kake da ɗamu wanda yake da ragowa, ka kokarta ka koya mishi komi. Aikin da duk za ka koya mishi, na ƙarhi ne, na boko ne, na ina ne, shi da ya hidda kai ne, kai ya shiga swata, kai ya shiga bara, ya samu dai abin da zai samu har ya ba wani. Tunda ni gashi masha Allah shekara 32 ina gurguncewa, amma bai hana masu ƙafafu nawa suke ci ƙarƙashi na, masha Allah. To kenan inda ubana bai tsaye tsayin daka ba, ya bi ni da gurmuntan na ce ha yalla gurguwa ce, ba ta iya, ba ta iya, da ban iya komi. Kuma inda nan gode ma Allah, masha Allahu, duk da karatun da ubana ya matsa na yi, babu aikin hannu wanda ɗiya mace za ta yi da ban iya shi ba, babu shi. Kalmisa, ɗumki, tricotage, wannan darori babu irin wanda ban iya ba.
Kuma kina yin sunan kina sayarwa?
Eh, ina yin su ina sayarwa, amma yau da gobe kun san gami da idanu, sai na rage wa su abu. Na rage.
Waɗanda ki koya ma don su iya?
Lalle na farko na koya ma kishiyata, ta ko iya, kuma har yanzu tana cin amfanin shi. Na koya mata tricotage, wannan yadda ake daddara. Duk mai ciki ni da kaina nake neman masu cikuna ina ba da Tana yi musu, tana samun abin da ta samu ita ma kwan ménagère ce. Kuma daga baya da idanun sun ka kiya, ni yanzu activité principale ita kullum bonbon glacé ne. Sahiya in ta waye.
Ma'ana dai baki kwance da.
A ban kwanta ba. In dai sahiya ta waye na samu abin da yaro zai ce mini "Mamma, ba ni", in meka mishi, alhamdulillah.
To sauraro, nan za mu dakatar da wannan shiri a yau, sai a makon gobe za mu zo da karashen wannan tantaunawa. Yanzu a madadin Madam Ado Zainabu Abdallah, daraktar wata makarantar firamare a Birnin Konni, da wakilin Muryar Amurka Haruna Mamman Bako, ni Sule Mumuni Barma da dukkan abokan aiki na sashen Hausa ke ce da ku muni lafiya.